Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. A cikin wannan darasin namu zan nuna muku wata hanyar da za ku jidda account ɗinku na Moniepoint, ko kuma in ce za ku jidda application ɗinku da account ɗinku na Moniepoint a cikin wata wayar da kun ka taɓa amfani da ita a karon baya. So da za ka ga cewa mun sai da wayar application na Moniepoint, ko kuma a'a wayar mu ta faɗi ta ɓace, ko kuma an sace da application na Moniepoint, wanda ya kamata a ce idan application ɗinka na Moniepoint na cikin wannan waya, to za ka yi amfani da wata wayar ka sauke wannan application ko kuma ka sauke wannan account naka daga cikin waccan waya, ta yadda ko da wani ya yi login ya tura kuɗi ciki, idan ya shiga kawai ba za a ba shi dama ba, sai idan ya sa wannan bayanai sannan ya ta yin hoto. Kuma idan ya ce zai wannan physical verification, to ko ya shi tunda ba kai bane, ina mai tabbatar cewa ba za a bari ma ya shiga cikin wannan application ba, balantana ya ma sata. Yana daga cikin abin da ya kamata a ce muna yi, saboda akasin hakan na ɗaya daga cikin abin da ke kawo mana hacking, sai muga ana cire mana kuɗi ba tare da mun sani ba. To ba komai bane illa wancan application na da ke cikin waccan wayar taka, wadda kuma kai baka yi ƙoƙarin sauke shi a cikin wannan waya ba. Haka duk lokacin da zaka sai da waya, shawara anan shine kai ƙoƙari ka ga cewa ka sauke application cikin wayar da zaka sai suwa. Idan kuma wayarka ta faɗi ko kuma an sace, to kai ƙoƙari ka samu wata waya ka yi login ɗin wannan wato application ɗinka na Moniepoint domin ka jidda waccan wato application a cikin waccan waya da ta faɗi ko kuma an sace. To ba tare da ɓata lokaci ba, bari in nuna muku yadda za ka yi ka sauke wannan application cikin wata wannan waya da ta faɗi kuma an sace kai tsaye domin tsira da ƴan kuɗaɗenka. Farko ana son ka shiga cikin Moniepoint application kamar haka. Idan ka shiga shi kamar haka, kana shiga sai ka sa waton pin domin ya buɗe. Yana buɗewa a daidai wannan lokaci ana son ka taɓa kan hotonka, gashi nan. In ka taɓa nan kan hotonka, gashi kan hoto gashi nan, sai ka taɓa shi kamar haka. Idan ka taɓa shi kamar haka, sai ka jawo ƙasa inda kaga an sa waton settings, gashi nan settings, sai ka na shi kamar haka. Ka da settings kamar haka, sai ka to inda an ka sa waton device management, gashi device management, gashi nan device management gashi, sai ka taɓa shi kamar haka. Kana taɓa shi kamar haka, za ka ga duk irin inda wayoyinka suke, ko in ce irin inda application ɗinka yake da kowace waya. Gashi nan misali duk inda da ka gani duk na yi deactivating, gashi nan duk na yi deactivating ɗin wannan waya saboda ba waya ta ba. Gashi nan duk na yi deactivating, na riga na cire. A da yawan lokaci idan kuka duba za ku ga cewa wannan wayar da nake amfani da ita ce Tecno KD7. Don haka duk in na ga duk na ga wani an yi duk na ga mix suna duk na ga wani sunan wayar da ba shi ba, ina amfani da Infinix X6725 gashi nan. Duk na ga wani waya ne nan ga wadda zan ba tawa bace kuma bai yarda da ita ba, ko kuma a daga cikin wayar da na ɓace na, to sai in danna nan delete ɗin nan. In na delete ɗin nan, kana danna wannan delete ɗin nan, gashi nan za ka yi delete ɗin nan, kana dannawa za ka ga cewa wannan wayar ta sauka, ko in ce wannan application ɗin ya sauka akan wancan wayar ta da ta ɓace ko kuma da an sace. Don haka duk sai ka duba shi na wace waya ta abba ta ka bar cikin wannan, sai ka yi deleting ɗin wannan abin. Da fatan an fahimce ni. Kana deleting shi kenan, shi ko da ya tayi login cikin wannan application ɗinka na cikin wancan waya, ba zai taɓa ba shi damar cewa har ya login har ya shiga cikin ya cire ma kuɗi ba. Saboda duk lokacin da ka yi wannan aikin, to za a sauke wannan account naka da cikin wannan application ɗin. Yayin da ya tayi login, to sai an tambaye shi ya sa username ko ya sa password ko kuma ya yi physical verification. Ko da ya san username ya san password, to sai an ce physical verification, kuma sai an turo OTP cikin layin wayarka. To ba wai damar da za ka ba wani OTP ko sannan ka ba shi OTP, idan sun ka ce hoto ya hoto, idan sun ba kai bane, to ba za su ba shi damar cire kuɗi cikin account ɗinka na Moniepoint ba. To haka za ka yi ka maganin hacking, saboda idan har baka yi haka nan ba, to ina mai tabbatar maka da cewa zai iya cire ma kuɗi cikin account ɗinka na Moniepoint ba tare da wata matsala ba. Kada ka manta dai ka yi share wannan bidiyo, domin wannan bidiyo ne mai matuƙar amfani a gare mu da kuma ƴan uwa al'umma baki ɗaya. Nuhu Shehu Kajiji ke muku fatan alkhairi. Na gode.